Nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Tsantsar Butulci wanda Aisha ‘'yan Baba ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a farkon littafin mun ji Rabi'u yayan Salamatu yana baiwa Dr. Suleiman labarin irin zaman ukubar da suka yi a gidan da mahaifiyarsu take aikatau. Yake cewa mahaifiyarmu mai haƙuri bata ce komai ba, amma daga ƙarshe korar kare suka yi mana banda zagi har da duka. Ya ce batun haƙƙin mahaifiyarmu kuwa ba a magana, haka suka zalunce ta, muna ji muna gani muka ɓacewa layin kamar yadda suka umarce mu. Ya ce a wannan hali ne muka koma gidan Hajiya Asama'u dai, sai dai abin da muka iske ya fi wanda muka baro, don ko Hajiya Asama'u muka iske cikin tsaka mai wuya, ‘'yan sanda sun zo tafiya da ita sakamakon sata da ƙawarta ta yi, shine ake zargin ko tana da hannu a ciki. Baki ɗaya suka kama gidan suka rufe, duk suka tarwatsa jama'ar da ke gidan, kowa ya kama gaban shi. Dalili kenan da ya samu ma muka kama ta mu hanya, duk da dai ba mu san inda za ta sadar da mu ba. Kimanin tafiyar awanni 7 mun sha wuya, wahala, tsananin azabtuwar yunwa da ƙishirwa kafin Allah ya sadar da mu da kai cikin wannan ƙaddarar da Allah ya saukar maka na bugun gyatumanmu da mota. Sai daidai nan Rabi'u ya yi shiru. To anan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Dr. Suleiman wanda ke sauraro ya ɗago ya dube su, ya zura musu ido da tausayi da tausayawa. Kuka suke yi yayin da shi kuma yake zubar da hawaye. Ya ce ku yi haƙuri, domin kuwa dukkan mai haƙuri yana tare da Allah. In Allah ya yarda da taimakon shi zan sama muku gata, zan taimaka muku, zan tallafa muku wajen samar muku da abun da kuka rasa. Fata na Allah ya ƙarfafi niyyata, ya bani iko wajen tallafawa rayuwarku. Sai ku taya ni da addu'a Allah ya agaje ni, ya ƙarfafe ni, amin. Amin, doctor, suka faɗa a tare, mu kan ba mu da abin da za mu ce maka sai dai Allah ya ƙara ɗaukaka ka, ya sa ka fi haka, Allah kuma ya baka ikon taimaka mana. Za mu taya ka da addu'a, Allah ya ƙarfafe mu baki ɗaya mu da kai, amin. Amin, Rabi'u. To bai basu haka ba sai da ya saya musu abubuwan da ya san za su buƙata, kama daga naci zuwa sha da amfanin yau da kullum. Sannan ya isa suka gana da Dr. Shamsuddin har inda suka tsaye da ranar da za a yi mata aiki da hanyar da za a ɗora ta kafin isowar ranar da za a yi mata aiki. Dr. Suleiman bai bar gurin Dr. Shamsuddin ba har sai da ya sauke kuɗin aiki ₦172,000. Kana ya zo ya sami su Salamatu ya shaida musu yadda suka yi da Dr. Shamsuddin, ya umarce su da su taya ta da addu'ar Allah ya sa a yi a sa'a. Sun rasa bakin godiya sai kuka suka sanya mishi, domin dai ba su da ta cewa a bisa dukan alhairan da yake musu. Gashi wai ya biya kuɗin aikin da za a yi wa mahaifiyarsu har ₦172,000. Su dai kam ba su da bakin godin mishi sai dai Allah ya biya shi. To Salamatu da Rabi'u ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun zage damtse wajen yi wa mahaifiyarsu addu'a akan Allah ya sa a yi aikin lafiya a cikin sa'a, musamman ma Rabi'u mai natsuwa da cikakken hankali tattare da zurfin tunani ga gudun duniya da tsantsenin rayuwa. Duk ya tattara al'amuran shiga Ubangiji Allah wajen roƙa wa mahaifiyarsa sa'a da bawan Allah Dr. Suleiman. Kwanaki suka shuɗe, yau Litinin ta zo daidai da 17 ga wata, yau za a yi wa mahaifiyarsu aiki. Tun daren jiya suke fargaba abin da goben za ta zo da shi, musamman Rabi'u ya rikice da fargaba. Misalin ƙarfe 8 na safe aka shiga ɗakin tiyata da ita. Wani guda zirin Rabi'u bai sanya komi a cikinsa ba saboda fargaba, sai ko Salamatu da ita ta ci daga cimar da dokta ka samar musu. Bai sami natsuwa ba sai da ya sami ganin mahaifiyarshi cikin ƙoshin lafiya. Alamu sun nuna an yi aiki a sa'a, don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ɗora alwala ya gabatar da nafila raka'a biyu domin nuna godiyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa alfarmar da ya yi musu na tayan musu da kafaɗun mahaifiyarsu.
Munna a gurin Salamatu ita ma ba a magana, har Dr. Suleiman shi ma ya yi tarayya a ciki. Satin su biyu tana jinya kafin su ba su sallama. To a ɓangaren Dr. Suleiman ya yi musu komai har sai da suka yi kukan daɗi saboda irin kyautatawar da ya yi musu, ya maida su ‘'yan gata. Gida ya kama musu haya mai yalwa, ba za ka kira shi da babba can ba, amma kuma ba za ka kirawo shi da ƙarami ba, daidai yalwar talaka, domin a shekara ma ₦120,000 zai dinga badawa. Ba abin da bai zuba musu ba na amfanin yau da kullum, kama daga kayan abinci da na sha, sutura, kai komai dai na amfanin yau da kullum. Kayan ɗaki dai ba abin da bai sanya musu ba, kama daga gado, kwaba, madubi, leda tsakar ɗaki, kai har da kayan kallo, kayan amfanin kicin, da dai komai da komai ba abin da ya rage su. To cikin tsawon watanni 3 da suka yi tare da Dr. Suleiman sun saba sosai, sun fahimci ɗabi'un shi na kirki, ya zame musu tamkar uba ko babban ɗa a cikin gida, domin kuwa ba abin da ya rage su, ya ɗauke musu komai, haka mu'amalar su da shi kamar ta babban wa cikin ƙannen shi, haka mu'amalar shi tsakanin shi da mahaifiyarsu tamkar ta mahaifi da ɗa. Duk wani girma sun danƙa mishi, haka shi ma duk wani tausayi, kulawa da kyautatawa ya ɗauke musu. Haka ɓangaren iliminsu ya sama musu makaranta domin yaƙi da jahilci gudun kada su tashi cikin shi. Matakin karatu na firamare su ya ƙara ɗora su tushen ilimin zamani. Ya yi sa'a kuwa a cikin watanni 3 da somawarsu ya fahimci baiwar da ke tattare da su ta hazaƙa, musamman ga Rabi'u, duk wata baiwa ta fasaha Allah ya tattara mishi. Ya fahimci hakan ne sa'ilin da yaron ke ɗauke duk wani abin da ake koya mashi cikin ɗan lokaci. Wannan baiwa tashi ce ta sanya bai fi sati 2 ba da suka ga ya cancanci su ƙara mishi mataki daga wanda yake zuwa na gaba, domin suna ganin zai fi cancanta da can ɗin. Mataki na 4 suka ajiye shi, wato aji 4 na firamare, bisa la'akari da shekarun shi sun kai 'yan aji 5, kuma ya samu damar zana jarabawa kammala karatun shi na firamare. Daga nan ne ya samu shiga makarantar sakandare, shi ma cikin sa'a ya ci gaba da gudanar da karatun shi. Shekaru 3 ya yi wa Salamatu rata, hakan nan suna ci gaba da karatunsu da taimakon Allah da taimakon Dr. Suleiman har ya kammala karatun shi na secondary school. Cikin sa'ar Allah kuma da taimakon Dr. Suleiman ɗin ya samu nasarar samun gurbi a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Duk wasu hidindimu Dr. Suleiman ne ya mishi, har ya samu zama daram a makarantar matsayin ɗalibi mai hazaƙa. Da yammaci Dr. Suleiman ya isa gidan, ya yi sallama, ya ji shiru. Ya saki cikin ɗaga murya, nan ma shiru. Ya saki har sau na 3, nan ma shiru. Sai ya shiga har falon, ba kowa. Ya leƙa ɗaki, can ya hangi Salamatu ta haye bisa gado tana bacci. Ya tsaya tsayi yana duban kyakkyawar fuskarta tsawon mintuna. Lalle ya kamata ya gaggauta domin mallakarta ko ya sanya shi fuskantar komai da natsuwa. Kamar an tankaɗa shi, sai ji kawai ya bugi ƙofar ɗakin. Shi ya sanadiyar farkawarta. Take ta miƙe tana mitsitsaka idanuwanta kafin ta yi farar da su a kan shi. Idan da sabo ya saba, kwarjinin idanuwanta kaɗai yakan hana mishi tunkararta da ƙudurori da manufofin zuciyarsa a kanta. Akalla dai Salma kyakkyawa ce sahun farko, duk wani armashi na kyawu ta tattara shi. Akalla dai duk ta yadda ka siffanta kyawun nata, kyakkyawa ce faratas, doguwa mai matsakaiciyar ƙiba wadda Allah yi wa baiwa. Salma ta mallaki doguwar fuska haɗi da dogon hanci, madaidaicin baki, haɗe da dogon wuyanta da Allah ya sare mata. Gashin nan nata kwance har gadon bayanta, kai dai ba inda Allah ya rage ta, duk wata sura ta kyawu Allah ya azurta ta da ita. To wannan dalili ne ya sanya ko ita kanta kan ji ita ɗin ta daban ce, balle Dr. Suleiman a tsaye yake da laƙantar dukkanin bayoyin da Allah ya azurta ta da su, bai taɓa wasa ba akan kula da Salma, duk wasu hidindimu da ya san za su ƙara mata ƙima, haka duk wata kulawar da ya san za ta ƙara fido da kyawunta a tsaye yake kyam a kai.
Kama daga abin da ya shafi cimata, sabulun wankanta, man shafawarta, kwallin sanyawarta, hodata, duk da dai kayan kwalliyarta, haɗe da man kitsonta, makwancinta, suturarta da sauransu, duk komai da ya san zai taimaka wajen dawamar da baiwar da Allah ya azurta ta da ita ta tsantsa kyau. Yaya, ta furta cikin daddaɗan muryarta. Na'am Salma, baki ji tsoron wani ya sure min ke ba, kika kwanta kina ta sharar bacci ba kowa cikin gidan, kuma ma ƙofar a buɗe? Bata ji komai a ranta ba, haka bata yi mamakin kalaman da ya jefa cikin furucinsa ba, saboda lura da take-taken shi musamman 'yan kwanakin nan da take fuskantar wasu 'yan sauye-sauye cikin mu'amalar da ke gudana tsakaninsu. Sai dai zahiri ta ji kunya furucin shi, haka take ta sun koyar da kai ta ce, ai ban san haka ba, sai dai ko yaran makota ne suka buɗe, amma kafin na kwanta na tura ƙofar. Ya ce, oke to ina Umma? Ko ta je unguwa ne? A'a, tana kusa, makota gidan su Zakiya, wannan ƙawarta. Oke, tashi mu je daga rumfa ko? In shigo da ni cikin zafi, wai me yasa ba ku son kunna inji cikin wannan lokacin eh? Duk sa'ilin da zan zo gidan nan da safi, rana, yamma sai na iske ku cikin zafi. Wai me yasa haka ne? Dole sai dare za a ci moriyar shi? Shiru ta yi, ya ce, ko mai tayarwan ne yake muku wahala samu? Da sauri ta ɗaga mishi kai saboda daman ta soma tunanin mai za ta faɗa masa. To zahiri ita kanta ba son irin wannan rayuwar take yi ba ta kunci, a cewarta ita kanta ta fi sha'awar ko da yaushe tana cikin fanka da AC son ranta, haka kuma son ranta ta kasance kullum cikin kallon rayuwar Turawa, ma'ana films ɗinsu, American, Indian da sauransu. Haka har rayuwarsu tana sha'awa, aƙalla da mace ce mai son jin daɗi, holewa da morewa rayuwa cikin jin daɗi. Mahaifiyarta ce kawai matsala, a ce wata da tuni ta zama babbar yarinya, saboda irin mazan da suke biyo ta da manyan yara, takunkumin da ta sanya mata shine take ganin duk ya zame mata gagarumin cikas na ƙin sauraron su. Duk nacinka in har mahaifiyarta ce sai ta kore shi. Duk batunta bai wuce akan Dr. Suleiman ba, akan hidindimun da yake mana. Duk magana guda ce, ba za ta amince ba su hure min kunne da soyayya na kasa karatu ba, shi kuma dakto ya yi ta asarar kuɗin shi. To da wannan ta dogara, ta matsa, ta hana ta shaƙatawa a cewarta, kuma ya rayuwar da take malejin ta ma ta sanya ido a kanta, ba za ta barta ta ci daga kayan daɗin da Dr. Suleiman ke kawo musu son ranta ba. Komai sai ta ce a yi maleji, gashi dakto bai rage su da komai ba, wasu lokutan har mamaki yake idan ya tambayi wani abun aka ce bai ƙare ba. Injin ma ba kullum ake kunnawa ba, duk wanda cewa dakto ya ba mu umarnin kunna shi a duk sa'ilin da muka yi niyya, amma Umma ta hana a saki, da ta yi magana sai ta ce ita ba ta tausayin bawan Allah nan. Da haka take rayuwar maleji a cewata. To, wannan ne ya soma ba ta damar yadda za ta tafiyar da rayuwarta a sake cikin jin daɗi ba tare da mahaifiyarta ta sani ba. Wato, takan ci mai daɗi ta sha mai daɗi daga taskar samarinta ba tare da mahaifiyarta ta sani ba, har ta mallaki waya ba tare da sanin mahaifiyarta ta ba. Cikin wannan hanya ta sadarwar take morewa rayuwarta cikin cimata. Dr. Suleiman ya ce, ko don haka, ai sai na baki waya Salma, duk sa'ilin da kuke son a kunna sai ki kira ni na zo na taya muku ko? Ta faɗi tana mai girgiza kai. Akan me? Don me zaki faɗi haka? Hakan bai dace ba, yanzu kawai don kunna mana inji sai mun rabo ka da duk abin da kake yi. To menene sarauniya? Ai duk a cikin fadarki ne. Kallon shi ta yi da murmushi, da kawar da kanta kana ta sunkuyar da kanta da ƙyar don kunya. Shi kuwa yau da alamar kwajinin da take mishi ya kau, yau rana ce da zai buɗe mata sirrin zuciyar shi. Wai kina jin nauyina ne Salma?
To ya kamata ki cire kunyan nan ki ajiye ta gefe, domin yau rana ce ta fallasa sirrin zuciya. Don haka nake son ki tattara min hankalinki baki ɗaya domin sauraron saƙon zuciyata. Hakika yau Salma rana ce ta fallasa sirrin zuciya, kamar yadda na shaida miki tabbas haka ne, wato Salma zuciyata ta jima ɗauke da begenki, hakika ta amince da danƙa miki amanar kanta. Na jima ina hasashen wannan rana, haka na jima ina kwaɗayin isowarta. Sai gashi kamar a mafarki Suleiman na shaida wa Salma saƙon zuciyar shi, a taƙaice da ya ce, na shaida miki tana son ƙulla soyayya ta gaskiya, kuma ta aminta da ki a matsayin abokiyar rayuwarta, za ta so ki kasance a kai, aƙalla dai ta ƙagautu da jin naki ra'ayin. Menene ra'ayinki game da wannan saƙo nata? Amma kafin sannan don Allah zan so ki gaya min al'amari na gaskiya. Dukkan matsayar amsarki, ma'ana dai a nan dukkanin matsayar amsarki game da kufurcina, to ki furta min, kar ki ji komai. Haka kar ki kawo wani abu, domin soyayya gaskiya nake so mu ƙulla. Alaƙa dai mai tsagoran ƙauna haɗe da madarar bege tafe da zuma so. Don haka ina sauraron jin gaskiyarki akan wannan al'amari. Shiru ta yi ta rasa ta cewa tunda ta sun koyar da kanta, shi ma shirin yayi yana sauraron ta. Shiru bata ce komai ba tsawon mintuna, ya ce, ko ba yanzu ba, kina buƙatar na baki lokaci. Jan haka ya sanya ta yi carab da daga kai. Dama tuni ta so hakan, kuma neman mafaka take. Dama can tunaninta ya za a yi ya janye wannan maganar, sai ga cikin ruwan sanyi ya jawo mafakarta. Ta ko saurin ɗaga kai, ya saki murmushi da cewar, eh dama hakan kika so, amma ai kwana guda zan baki kacal, goben nan zan ji wani abu daga bakinki sarauniya, sai ki shirya don goben ba fashi. Ta ce Allah ya kai mu. Murya Umma suka ji tana kwala sallama, duk suka haɗa baki wajen amsa mata. To yadda ta gansu ya sanya ta komawa da baya. Ta shiga wani ɗakin da ke cikin ɗakunan gidan, shi ya yi daidai da miƙewar shi, shi ma tsam ya miƙe ya fita tsakar gida, ya ɗauki buta, ya ɗora alwala ya yi masallaci. Haka ita ma Salma alwala ta ɗora ta yi cikin ɗaki, ita ma Umma haka, sai dai tana idarwa ta fito ta zuba mishi abinci, ta yi kiran Salma, ta yi mata umarninta ta kai masa cikin falo. Yana shigowa daga masallaci injin ya tayan musu, kana ya shige falo, a nan iske Salma na jera mishi abinci. Da ya sata kallon shi suka haɗa ido a rashin tsammaninta, sai ko ta miƙe da ‘'yar kunya tana neman ficewa daga falo. Salma, ya kira sunanta, ya mata nuni da kujera. A hankali ta dawo don cika umarnin shi, ta zauna kan kujerar da ya mata nuni. Labarai ya kunna musu suka hau kallo da sauraro, da haka suka ci abinci, bai bar gidan ba sai ƙarfe 8:30 na dare. To waye Dr. Suleiman? Dr. Suleiman Ibrahim haifaffen garin Kano ne, ya yi dukkanin karatun shi a cikin Kano, daga bisani kuma ya soma aiki duk cikin jihar Kano. Alhaji Ibrahim shine mahaifin shi, ya riƙe dukiya sosai tun daga kurciyar shi har girman shi, wanda har yanzu suke cin arzikinta. Ya rasu bayan wata doguwar jinya da ya yi. Kafin rasuwar shi ya auri mata da dama, haka kafin cikawar shi ya cika ne ya bar mata uku waɗanda su ne suka yi mishi takaba. Ya sami arzikin yara da dama maza da mata, don ya rasu ya bar ‘ya'ya 42. Dr. Suleiman su shida ne gurin mahaifiyarsu, maza biyu mata huɗu, mata biyu ya biyo sai mata biyu da suka biyo shi sai ƙaramin su Kabir. Dukkaninsu matan sun yi aure, yanzu sai shi da Kabir wanda ke shekarar ƙarshe a karatun shi na digiri. Mahaifinsu ya rasu ya bar musu kadarori na miliyoyin kuɗi, don haka bai jima da rasuwa ba aka kasafta musu gado, kowa ya karɓi rabon shi. Gidan da suke ciki wanda mahaifinsu ya rasu ya bar su ciki, su Suleiman ne suka gaje shi, don haka suke zaune a ciki har yanzu. Da mahaifiyarsu da ƙanin shi Kabir sai gyatuma ‘yar aiki don ɗebe mata kewa da suka sama mata. Hajiya Amina mace ce mai kirki, imani da tausayi. Tun sa'ilin da Dr. Suleiman ya gaya mata tallafawa rayuwar su Salma da ya yi da irin taimakon da yake so ya yi musu, Sai ta dinga ba shi goyon baya, tana ƙarfafa mishi gwiwa kan dukkan abin da ya sanya gaba na taimakon su. Ita ma ta je duba su asibiti har so biyu, haka bayan ya kama musu gidan haya, nan ma ta je ta sake zuwa. Zumunci suke sosai tsakaninsu. Ita kuwa Inna Salma ta ziyarci Hajiya Amina sau da dama zuwa ba adadi, domin duk sanda ta bushe iska sai ta ce bari na je na gaida Hajiya. Haka zumuncin ya dinga tafiya har shaƙuwa ta shiga tsakaninsu. A ɗaya ɓangaren yake tambayar Dokto, me kuma aka yi, me ya faru? Dr. Ikram ta ce, mutumin kamana. Wa, Suleiman, ai dama na sani, me kuma yayi, me ya faru? Ni fa Allah na rasa ta yaya zan bullo mishi, yana azabtar da zuciyata. Ba ma wannan ba doctor, domin wannan idan da sabo to na saba. Babban abin da ke ɗaga man hankali bai wuce yadda maza ke bi na da ƙaunarsu ba, tun fa gida abin baya damun su, yanzu abin ya soma damun daɗinmu, har ya soma sanya min ido. Kuma na san halin daɗi, da zarar ya fahimci wasu abubuwa game da ni zai iya matsa min yayi min dole. Wannan dalili ke ɗaga hankalina, shi yasa nake so kafin mu kai ga wannan matsayar mu zauna da Dr. Suleiman mu tattauna, mu tsayar da matsaya ɗaya wadda zan tunkari daɗi da ita a duk sa'ilin da zai zo min da magana wadda ta shafi aure. To amma na rasa ya zan yi da abokin naka, ya ki bani haɗin kai mu tattauna. Ko fa 'yar ziyarar da ya saba kai min ya janye, duk na rasa kansa, ni har na so mu tunanin ko ya ga wata ne ya daina so na. A karki ce haka. Dr. Suleiman na tare da ki, kawai dai na fi tunanin ko dai wasu abubuwa ne suka taso mishi waɗanda kan hana shi samun sukuni da matsaya guda, amma na fi tunanin da zarar ya sami natsuwa zai zauna fuskanci juna. A kin fi ƙarfin abin da kike tunani, ke ɗin ba a bar a yawo da hankali ba ce, e kin fice wannan, ke ɗin ai ta daban ce, na tabbatar Suleiman na tare da ki. Zai kuma zauna ya fuskance ki a duk sa'ilin da kika shirya haka. Zancen me kuma? Dokto, na saba jin ire-iren waɗannan kalaman daga bakinka, amma kullum jiya yau na kasa fahimtar inda ya dosa, na gano abin da yake ɓoye mu. Don Allah Dokto, ka taimake ni ka gaya min gaskiya al'amari, me ke faruwa ga Suleiman, domin dai kalamanka na baya sun gaza gamsar da ni. Tunanina na bani kawai kana yi ne domin kwantar min da hankali, amma Suleiman ɗin baya nufin ni, ya daina sona, ya tsame ni daga rayuwar shi. To masu haro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba, kamin nan na.